بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan 5, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ko 25 ga watan Nuwamba shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin Usulu Sunna na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a gurin da Imam yake cewa wa man taraka salata faqad kafara wa laysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufrun illa salata, man tarakaha fa huwa kafirun faqad ahalla Allahu qatala. Nan muka tsaya ko? Za mu tashi cikin asali daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, cewa wa khairu hadhihi al-ummata ba'da nabiyiha wa ba'da nabiyiha Abu Bakr Siddiq, thumma Umar bin al-Khattab, thumma Uthman bin Affan. Nuqaddimu ha'ula'i thalathata kama qaddamahum ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lam yakhtalifu fi dhalika. Matsala ta gaba, asl daga cikin usul ahli sunna wal jama'a shine al-fadlu wat tafadul na sahabbai. Yake cewa mafi alkhairin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, thumma Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, thumma Uthman bin Affan radiyallahu anhu. Yace nuqaddimu haula'i thalathata, za mu gabatar da waɗannan sahabban guda uku kama qaddamahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suka gabatar da su gaba ɗaya. Lam yakhtalifu fi zalika, dukkan su ba su saɓani akan hakan ba, cewa waɗannan mutanen guda uku su ne mafifita. Abubakar Siddiq shine farko, sannan Uthman, sannan abana Umar bin Khattab, thumma Uthman, sannan sai Ali radiyallahu anhum ajma'in. Yasa Ibn Taymiyyah yake cewa tartibuhum fil khilafati ka tartibuhum fil fadl. Jeran su a wajen khalifanci haka jeran su yake wajen falala. Abubakar shine farko radiyallahu anhu, sai Umar, sai Uthman, sai Ali, haka suke a cikin mai khalifanci. To wannan asali daga cikin usul Ahlus sunna wal jama'a wanda an sami su kuma rawafid sun saba. Domin rafidawa suna fifita Aliyu akan dukkan sauran sahabbai, ko mu ce yan shi'a. Domin muka ce rafidawa kai tsaye su da waɗannan ma mutanen banza ne a wurin su, kafirai ne su a wurin su. Amma aka ce yan shi'a a zamanin baya, dan shi'a shi a lokacin wani dan shi'a yana ganin cewa a'a, Abubakar ya cancanta ya zama khalifa, amma ba shi ne kamata ya zama farko ba. Aliyu ne shi ne ke da farko, saboda shi ne suke gani ya kamata ya zama khalifa manzan Allah, sannan sauran su biyo baya. ‘Yan shi'a kenan. Amma yanzu aka ce rawafid, domin akwai ɗan shi'a kawai lokacin baya kenan, wanda suke ɓangaren Aliyu suna ganin cewa an me haƙƙinsa shi ne kamata ya zama shugaba. Daga baya suka zamo sun ɗauki wani mataki Cewa ma an zalunce shi ɓangaren shugabanci, Abubakar Siddiq azzalimi ne, ya ƙwace mai mulki. Daga baya kuma suka zo ma suka ce ai ya zalunce shi, ya hana shi gado, ya hana Fatima da Aliyu radiyallahu anhu ma gado, saboda haka Abubakar Siddiq azzalimi ne. To tunda biɗa ce dama sai ci gaba ɗoruwa, tana ɗoruwa, aka kai matakin aka ce Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Uthman ma kafiri ne. Haka biɗa take farawa kaɗan kaɗan. Wasu ma suka kai wani matakin cewa Abubakar Siddiq ba musulmi bane, ya yi ridda. Allah ya kiyaye. To shi yasa usul daga cikin asali daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a cewa Abubakar Siddiq shine mai mafi falala, sannan sai Umar, sai Uthman, daga nan sai Ali radiyallahu anhum, sai biyo baya. Za mu ɗan karanta dalili akan wannan qadiyya din. Daga cikin falala Abubakar Siddiq, Alqur'ani Allah ya ba mu cewa ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن. Kaga ɗayan mutum biyu lokacin da suke a cikin kogo, yana ce ma abokinsa karkaji bakin ciki, inna Allah ma'ana. Kaga sai Allah ya kira Abubakar Siddiq cewa mai abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya kira shi na abokinsa, ko kuma Allah ya san gaibi a kansa, ya kira shi suna abokinsa. Kaga falala na Alqur'ani kenan. To falalan sahabbai, kamar yadda muka sani, falalan su akwai wanda take shakundum, akwai kuma wanda take kowa da nashi ɗaya. To tunda malam abanan Imam Ahmad ya kawo mana falalan waɗannan manya-manya ne, za mu gabatar da su kafin mu zo akan abin nan. Idan aka ce as-sahabiyyu, mariya mun san ta'arifin ko? Ta'arifin sahabiyyu kamar yadda Ibn Hajar ya mana a cikin littafinsa a cikin Nukhba, yake cewa man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islami walau takhallalat riddatun fi asah. Mana sahabi shine wanda ya hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya imani da shi, kuma ya mutu akan imani ko da ya taba yin ridda a baya, a cikin maganar da firin jayi, shine sahabi. Kaga ba mu buƙata abana. To Abubakar Siddiq, mun sani cewa Abubakar alkunya ne nasa ko? Sannan kuma na da laƙabi wanda ke kira shi suna Al-Atiq, kuma na da laƙabi ana ce mai As-Siddiq. Sannan kuma sunansa shine Abdullahi, sunan babansa Uthman, yasa aka sunan shi Abdullahi bin Uthman, amma an fi saninsa da cewa Ibn Abi Quhafa. Shi din da babansa sunansu duk boyayyu ne. Mun fahimta? Abdullahi bin Uthman. To nan Lalaka'i rahimahullahu ta'ala ya kawo mana falalolin Abubakar Siddiq, ya ce siyaqi ma ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi fadail Abi Bakr Siddiq radiyallahu ridwanullahi alaihi. To zan cicciro hadisan wanda suke ingantattun da kuma wanda muke buƙata. In muka ce duka za mu karanta, to darasin littafin ma za mu tsaye da shi ne gaba ɗaya na usulul sunna, amma za mu ciro wasu daga ciki insha Allah. Akwai hadisi wanda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalasa alal minbari faqala. Manzo Allah ya zauna akan minbari sai ya ce inna amanna nasa alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Lalle wanda ya fi man kyauta a cikin abokantakansa da dukiyansa shine Abubakar Siddiq. Mana abokantakansa da yayi da ni na fi samuwan komai a kansa fiye da saura. Sannan kuma dukiyansa ya fi me? Ya fi amfana da dukiyarsa fiye da saura. Walau kuntu mutakhidan khalilan lattakhaztu Ababakrin. Yace da zan riki wani maji daɗi hana ganin laifi da na zaɓi Abubakar Siddiq. Zada Ibn Wahab, sai Ibn Wahab yake cewa khalilun khalilan lakinna walakinna ikhwatu ukhuwatul islam, sai dai ina da yan uwanta da shi na musulunci. Wa fi hadith al-Bukhari, a cikin hadith al-Bukhari yake cewa inna khullatul Islami ala la yabqiya la yabqina fil masjid khawkhatun illa khawkhatu Abi Bakr. Wannan ban nemi tafsirin sa ba, amma dai mun ji ne manzo yake cewa da zai riki wani maji daɗi na gan hana ganin laifi da yake Abubakar Siddiq, kuma ba wanda ya amfana da manzala dukiyarsa kamar Abubakar. Kuma haka abokantakansa ma, ka sa aboki akwai wanda kasancewa wannan na kud da kud ne, akwai kuma aboki na sama sama. To shi din na can ciki ne sosai. Allah ya kira shi abokinsa, sannan shi ma ya ce babu wanda abokantakansa ya sami fa'idanta da shi kamar Abubakar Siddiq. Kaga falala ne wa na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
Sannan kuma wani hadisi na Abi Huraira yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man anfaqa zawjan aw zawjataini min malihi aw ara qala fi sabilillahi, ya ce da'awtuhu khazanatul janna, da'athu khazanatul jannata, ya muslim hadha birrun halumma ilai. Yake cewa duk wanda ya ciyar da wata mace ko mata guda biyu daga dukiyarsa, sai ce ina gani ya ce fi sabilillah, ya ce mala'iku khazanatul janna, masu gadon aljanna za su kira shi su ce mashi ya kai musulmi, hadha birrun, wannan da'a ne, halum ilai, ka taho zuwa gare shi. Qala Abubakar hadha rajulun atau alaihi, ya ce wannan mutum ne wanda aka zo wurin sa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo yake cewa ma nafa'ani malun qattun illa malu Abi Bakr, babu wani dukiya da ta amfani ni sosai kaman dukiya Abi Bakar Siddiq. Fa baka Abubakar thumma qala, sai Abubakar Siddiq yayi kuka, sai manzo Allah ya ce wa hal nafa'ani Allahu illa bika, wa shin Allah bai amfani da ni banan, shin Allah ya amfani da ni face ba sai da kai ba? Wa hal nafa'ani Allahu illa bik, ya kara maimaitawa, shin Allah bai ya amfani da ni amma fa sai ta hanyar ka. Wannan hadisi Abubakar abanan Imam Ahmad ya fita da shi a cikin Fadailus Sahaba. Mun fahimta? To kaga wannan tana daga cikin mai falalan Abubakar. Sannan daga cikin falalan sahabi hadisi Abu Hurairah an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lil jannati thamaniyatu abwabin, cewa aljanna tana da kofofi guda takwas. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, duk wanda kasance daga cikin masu sallah za a kira shi daga cikin ƙofar yan sallah. Wa man kana min ahli jihad du'iya min babil jihadi, duk wanda kasance daga cikin masu jihadi za a kira shi a ƙofar masu jihadi. Wa man kana min ahli siyami du'iya min babir Rayyan, wanda kuma ya kasance mai yawa azumi za a kira shi a kofan Rayyan. Wa man kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa, duk wanda ya kasance daga cikin masu sadaka za a kira shi daga cikin ƙofar masu sadaka. Qala Abubakar, sai Abubakar Siddiq ya ce manzo Allah, ma ala man du'iya min tilkal abwabi min darura, ya ce shin akwai wani wanda za a kira shi akan wannan kofofin, ma'ana cewa za a kira shi gaba da cikin wannan kofofin? Hal yadu ahadun minhuma kulluha, daga cikin lalura shi za a kira wani mutum daga cikin wannan kofofin duka gaba ɗaya? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'am, sai manzo Allah ya ce eh, wa arju an takuna minhum, ina fatan kuma kai zaka zama daga cikin su. Wani rana an ce waye waye gari na azumi, Abubakar Siddiq ya ce gani ya manzo Allah. Waye je sallan jana'iza yau da safe? Ce gani ya manzo Allah. Wa taimaka miskini? Ce gani ya manzo Allah. Waye ba da dukiyarsa sadaka yau? Ya ce gani ya manzo Allah. Komai da aka tambaya ranar ba abin da aka tambaya alkhairi ba Abubakar Siddiq ya ce yayi. Mun fahimci wannan? Wannan falalan Abubakar Siddiq kenan. Falala ne wanda yake mutum ba zai fahimci wannan falalan ba sai ya sa ma kanshi zai irin abin da yi, zaka gane cewa ba ƙaramin yake yi ba. Allah ya ce maka. To wannan na daga cikin falala masu yawa wanda Abubakar Siddiq ya samu daga manzan Allah. Akwai hadisi ingantacce shi ma wanda Abu Dawud ya fitar da shi da Tirmidhi da Darimi da Hakim wal Baihaqi fi Kubra wa Abu Nu'aym fi Hilya wa Abd bin Humayd. Kuma hadisin Tirmidhi ce hadisin hasanun sahih. Hadisin Umar bin Khattab yake cewa sami'tu Umar yaqulu amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaqa wa wafaqa dhalika malun indi. Yace manzon sallallahu ya umurce mu da mu sadaka, sai kuma ya daidai da ina da wani dukiya da nake da shi a wurina. Fa qultu, sai nace al yawm asbaq Abubakar, yau in Allah da sai na wuce Abubakar na mafin cin kau, yau ina ma Abubakar fit in ji Hausa ko. Yace in sabaqtuhu yawman, idan na riga shi a yau, fa ji'tu. Okay, sa ya ce me? Fa qultu al yawm asbaq Abubakar in sabaqtuhu yawman, ya ce yau zan riga Abubakar, nan sai ta zamo in kenan za'ida, ma'ana yau zan riga shi kenan gaba ɗaya. Fa ji'tu bi nisfu mali, Abubakar Siddiq sai je abana kai Umar sai je rabo dukiyarsa kashi biyu.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma abqaita li ahlika? Fa qultu mithluhu. Yace manzala yana zuwa ya ba dukiya, ciya manzala ga dukiya na ba da fi sabilillahi. Yace me ka rago ma iyalinka a cikin dukiyanka? Sai ce kwatankwacin wannan, ma'ana na ba da rabi, na aje rabi. Faqala ata Abubakarin bi kulli malihi inda bi kulli malihi indahu. Abubakar sai kwazo dukiyarsa gaba ɗaya. Faqala ya Ababakar ma za abqaita li ahlika? Manzala ya ce ya Abubakar, me ka baro ma iyalinka? Qala abqaitu lahumullahu wa rasuluhu. Yace na baro musu Allah da manzansa. Qultu la usabiquka ila shay'in abadan. Umar ya ce daga yau ba zan ƙara riga riga ƙauna komai ba. Akwai wani ma hadisi wanda bai tsaya akan ingancinsa ba. Umar ya waye gari je gidan wata tsohuwa, sai ce wa yake maki aikace aikace? Ta ce Abakar ne, kullum da safe ke zuwa ke man aiki a nan, yake man share share man abubuwa. Umar ya ce gobe in Allah da asusuba ana gama sallah zan riga shi. Yana zuwa ya sami Abubakar ya gama komai, ce ya ce wa maki aiki? Ta ce Abubakar ya zo tun kafin sallah asuba ya gama komai. Kaga mutanen kirki ko? Maimakon ce ya ji haushi irin Abubakar Siddiq ya abubuwa ya wuce shi, a'a shi daɗi yake koyi da Abubakar Siddiq. To wannan shine Abubakar Siddiq, wannan shine falala na Abubakar Siddiq wanda lalaka ya kawo na cikin sharhu i'tiqad ahli sunna wal jamaa radiyallahu anhu. Saboda haka fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Kaga sai mu yi koyi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne magabatan mu, su ne salaful umma da muke cewa ko Allah ya kiyaye. To yanzu za mu tafi zuwa ga falalan Umar shi ma radiyallahu anhu. Qala ya ce hadisi ne na an Jabir bin Abdullahi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhaltul jannata. Kun ji falalan Abubakar Siddiq ko? Wanda ya wancan abun wai dan shi zai ce mai wai zai ce mai kafiri. Ai ko Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, babu sakamakon kyautawa sai kyautawa. Ya kyauta a duniya, shi ma da kyauta mai a lahira radiyallahu anhu ko. To shi kuma Umar barka jina shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhaltul jannata fa idha bi qasrin min dhahabi. Na shiga aljanna kawai sai na ga wani bene gashi nan an gina shi da zinari. Fa qultu liman hadha? Manzo ce sai nace nawaye wannan? Fa qalu sai sahab sai mala'iku suka ce mashi li rajulin min Quraish, wannan tawar mutum ne daga cikin Quraishawa. Fama mana'ani an adkhulahu ya bin Khattab illa ma a'lamu min giratika. Kaga manzo Allah sai ce ba abin da ya hana ni in shiga wannan aljannan taka, ya ce sai dai kawai wanda sai na kishin ka ya Umar. Kenan aljannan waye kenan? Aljannan Umar ne, ko mu ce ginin benen Umar ne. Qala wa alayka agharu ya Rasulullah, yanzu kai bai makishiya manzo Allah. Akhrajahu al-Bukhari an Umar an Amri bin Ali wa Muhammad bin Abi Bakar. Mun fahimta? Kaga shi har Allah ma gina mashi wani bene a aljanna, wai kuma wai shi ne dan shi zai ce wai kafiri ne. Ko kun fahimci wannan jama'a? Kaga mun cewa dan shi a bai da manzo Allah da gaske ba, wallahi ƙaryan yadda da manzo Allah yake. Saboda manzo Allah ya ce ya ga gidan da aka gina mu Umar a aljanna, wai kuma shine kafiri a wajen dan shi dan wuta, wanda ya cancanta a zage shi, a zage shi. Allah ya kiyaye. Saboda haka shi'a bala'i ne yan uwa, Allah ya raba mu da shi'a. Wani hadisi kuma, wani hadisi an Salim bin Abdullahi bin Umar an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ra'aytu fi ma yura an yara an-na'imu ka anni ala bi'ri. Manzo sallallahu ke cewa na gani a bacci kamar yanda mai bacci yake gani, ma'ana ya mafarki, ka anni ala bi'ri, kai ka ce ina kan wata rijiya. Wa ara jami'an nas, ina ganin dukkan mutane. Fa ja'a Abubakarin fa naza'a zanuban, sai Abubakar ya zo sai ya ja wani guga, au zanubaini, ko kuma ya ja guga biyu kawai. Bana yana nuni akan shekarun shugabanci Abubakar Siddiq. Yace wa fihi da'fun, amma tare da shi akwai dan rauni wanda aka samu a cikin wannan jan gugan da yi. Wallahi yaghfiru lahu, Allah ya gafarta mashi, in ji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda manzo Allah ya ce Allah ya gafarta mashi, shine kuma zaki ce wai zama ibada. Tir da dan shi'a kuwa. Thumma jaa Umaru, sai Umar ya zo.
Fastahalat biyadihi garfan, sai ya zo ya wani kwashi wani yayi wani ɗiba da hannunsa kawai. Falam ara abqariyan min ar-rijali yufri firyahu, ya ce ban taba ganin mutum jarimi gwarzo wanda zai kwashi abin irin kwasa na Umar yayi ba, hatta daraban nasu bi a'tahum bi a'anihim, har ya zo mai ya amfana da mutane da amfaninsa. Yana malamai suka fasara kenan, na fasara shi kawai a taƙaice. Malamai suka ce ma'ana mulkinsa ya zo ya yi mulki, ya yi shekarun da ya fi na Abubakar, kuma an sami adalci, al'umma sai da ta waye gari ran da ake tunanin Umar zai rasu, ya ga wani wannan kiwon dabba, ya ga kirkeci ya kama wata akuya, ya ce to ina ga akwai matsala a cikin gari. Ina zuwa kuma aka ce mashi ga abu ne sami Umar, saboda lokacin adalci ya zo, da kirkeci da akuya suna kiwo wuri ɗaya. Kamar da muka ji hadisin baya ko manzon sai yake cewa idan Isa dan Maryam ya dawo, za a dawo ana lafiya, zama lafiya da macizai. Yaro zai sa bakinsa, hannunsa a bakin maciji, maciji ba zai mai komai ba. An fahimta? Zaki zai kuma suna rayuwa da raƙuma, sannan kuma shanu za su yi rayuwa da damisoshi. Mun ji a karatun baya ko? To shi ma haka zamanin Umar an yi wannan adalci din. Allah ya ba mu sa'a. Saboda haka Umar bin Khattab mutum ne wanda yake Allah ya bashi wani abin nan. Ko ji abin da manzo ya yi shi akan mulkin sa, amma mulkin kuma da shine sanadiyyar shi da yan shi'a suka kafurta shi ko yana daga cikin abin da yan shi'a suka kafurta shi. Shi kuma zala ya yabe shi akan mulkin. Mun fahimci wannan jama'a? Kaga dan shi Allah ya bashi lafiyan ƙwaƙwalwa. Wani hadisin kuma shi ma dai hadisin ya ce haddathana Nafi' bin Abi Nu'aym an Nafi' an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala ja'ala al-haqq ala lisan Umar wa qalbihi. Yake cewa manzon sana yake cewa Allah ya sanya gaskiya yana dacewa a cikin harshen Umar da kuma zuciyarsa. Idan Umar ya faɗi magana sai ga Allah ya bi ya karɓa. Mun fahimta? Umar bin Khattab yake cewa an ji ana dawafi, Umar yake cewa ya manzo Allah ka riki wurin maqam Ibrahim ya zama wurin sallah mana. Mun fahimta? Manzo Allah sai shiru yana jiran ya je wahayi ko Allah ya ce wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla, ku riki wurin maqam Ibrahim ya zama wurin sallah in kun yi dawafi. Kaga nan goyi bayan wa Umar akan hijabi, mata su daina, a daina shiga gidan manzo Allah inda ga dama. Shi manzo Allah ina ganin ya kamata shi akwai wani tsari a gidanka, yayi kaza yayi kaza. Manzo Allah ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabin. Wa ya kawo wannan shawarar? Umar bin Khattab. An fahimci wannan? Sannan kuma Umar bin Khattab lokacin da manzo Allah ya jawo shi da matarsa ya je masallaci wata ɗayan nan bai dawo ba. Umar da ya zo yake cewa asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Allah kuma ya saukar da ayar. Allahu akbar. Da yasa manzo Allah yake cewa mai Allah ya sanya alkhairi, ya sanya dacewan gaskiya a harshen Umar da kuma mai zuciyarsa. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. To wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani Tirmidhi ya rawaito, Ahmad, Imam Ahmad ma ya rawaito, Ibn Hibban ya rawaito, Al-Hakim wa Tabarani wa Ibn Abi Shayba wal Baihaqi, kuma hadisin Hasan. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iqtadu bi hadi Ammar wa tamassaku bi hadi Ibn Umm Abd. Wannan falala ne na wasu daga cikin sahabbai, su ne Ammar da Ibn Umm Abd, shine wa? Shine Abdullahi bin Mas'ud. Sannan wani hadisi kuma na Hudhaifa yake cewa manzo Allah, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Kaga nan ya hada falalan Abubakar da Umar a tare kenan. Allah ya samu dace. Wani hadisin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law kana ba'di nabiyyun lakana Umaru au kama qala. Manzo Allah yake cewa da a ce wani annabi zai zo bayana, da a ce wani annabi zai zo bayan na tafi, Manzo Allah yake cewa da Umar ne zai kasance. Falalan wa kenan? Falalan Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Mun fahimci wannan? To wannan shine daga cikin falalan Umar wanda na so mu karanta shi ma insha Allah. Hadisi na wanda kuma yake magana kan falalan Uthman radiyallahu anhu, lokacin da aka sami magana akan falalan Umar da kuma shi Uthman. Manzo Allah ke cewa ya Umar, ala adulluka ala khairul laka min Uthman, bazan nuna maka alkhairin da kafi Uthman ba? Wa adullu Uthman ala khairul lahu minka, kuma in ga ma Usman alkhairin da yafi ka. Qala na'am, sai ya ce eh ya nabi Allah, eh ya manzo Allah. Qala zawwajani ibnatuka wa uzawwiju ibnati ibnatayya Uthmana. Ba san ko an sami abin nan ba, amma ya kamata ya zama zawwajtani ko Allahu a'lam. Haka dai lalaka iya kawo shi a cikin nan ko idan nan umarni yake, to kaga sai ya zamo kenan ka aura ma yarka, ni kuma in aura ma Usman ƴaƴana guda biyu. Na'am, shine kaga in umarni ne zawwajni ibnataka, ko in umarnin kenan yayi, wa uzawwiju ibnatayya Uthman, ni kuma zan aurar da ƴaƴana guda biyu ga Uthman. Allahu alam. Abin da yake abin ka gani, Umar ya aura manzo Allah ya ko ita cewa Hafsa ko kuma hayar suke ta malaika Jibril da ya ce mashi kamar da ita domin li annaha kanat sawwama qawwama. Ka san shi sai sami dama ne ce ai ta samu abin zagi, me yasa manzo Allah ya sake ta? A ai har ma malaika da ya ce mai da ita malamin sa ko mai da ita sawwama qawwama. Kaga falalan azumin tana da shi, falalan sallan ma tana da shi. Mun fahimta? Kaga to shi Usman kuma ya aure ƴaƴan manzo Allah guda biyu kamar da muka ji a cikin karatun Urjuzatul Mi'iyya fi hali ashrafi fi dhikri hali ashrafil bariya ko. Akwai wani hadisa da ta faru lokacin Usman da waɗannan ƴan bala'in suka zo suka tare gidansa suka ci za su kashe shi. Ya kawo musu wasu abubuwa. Usman ɗin yake ce ma waɗannan mutane da suka zo kashe shi, hal qala, yake cewa anshidukumullah, ina hada ku da Allah, hal ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina intafada bina harra hina bina hara'u qala uthbut hara fama alayka illa nabiyyun aw sadi aw siddiqun aw shahida. Yace kun san cewa lokacin da dutse ya girgiza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai dutse ka tabbata domin babu wani ke kanka sai annabi da siddiqi da shahidi. Kun san da wannan? Qalu allahumma na'am, suka ce eh wallahi mun sani. Qala anshudukumullah, ina hada ku da Allah, hal ta'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi ghazwati al-usra man yanfik nafaqatan mutaqabbila. Wanda yake cewa wane ne zai ciyar wanda yake karbabbe? Wannasu yawma idin mu'sirun, mutane kuma a wannan yinin sun fada cikin mai wahala. Mujhiduna fajahistu thalathun zalikal jaishi min mali. Mutane suna cikin wahala kuma suna cikin kunci. Yace sai ni na bara kuɗi aka tafiyar da wannan rundunan gaba ɗaya, runduna guda uku da dukiyata. Okay, sulusin wannan dukiyan ka bana rundunan da dukiyana. Fa qalu allahumma na'am, suka ce eh wallahi mun san da haka. Yawma idin abanan qala anshidukum billah anna bi'r rauma ma kana yashrabu minha ahadun illa bi thamanin fabta'tuha bimali. Yace kun san cewa rijiyar Roma babu wani mutum da zai sha ta a baya sai da dukiya, sai na je na saye ta.
Faqalu waja'altuha lil gani wal faqir, sai ne sanya ta fi sabilillahi game mai kuɗi da matalauci, wa bin sabilin da mabocin hanya. Qalu allahumma na'am, suka ce eh wallahi mun san haka. Fi ashiya'in addadaha, aka wasu abubuwa ma da in ya ambace su gaba ɗaya cewa wanda yayi, amma tare da haka mutane suka kashe Usman radiyallahu anhu. Duk ya ambace waɗannan abubuwan. Kaga abin da manzo Allah ya ce mashi bayan ma yayi wancan na abanan na rijiyan, manzo Allah ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ba abin da zai cutar da imanin Usman daga abin da aikata yau, ba wani abin da cutar da imaninsa. Mun fahimta kenan in ma suna ganin ya zalunci ba zai cutar da imaninsa ba, amma duk da haka suka kashe shi. To wannan shine falalan Uthman wanda muka dan dosano a ciki yan kadan shi ma muka ɗauko. Sai akwai wani falalan guda wanda ya kamata mu ɗauko shi sai mu yanko. Wata rana Uthman radiyallahu anhu ya tashi cikin dare, yayi nafilfili, ya gama abin da zai, ya kwanta na bacci gab da irin asuba, bace dan kwaje shi kawai sai ya mafarki. Fara'ai ya ce fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma'ahu Abubakar wa Umar, sai na ga Abubakar da manzo Allah da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai yake cewa ilhiqna wala tahbisna fa nahnu nantadhiruka. Fa qutila min yawmi. Manzo yake cewa ka haɗu da mu, kar ka buye daga gare mu, domin mu muna da jiranka. A wannan yinin kawai safiya tana waye a rana kashe shi. Saboda me? Yanda kuma ya tafi yana azumi, yanda wata ruwa ya kace an ce mashi ka zo ka sha ruwa a wurin mu. Mun fahimta, ya zo sha ruwa a wurin manzon Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar da Umar. Sai falalan Ali bin Abi Talib, shi kuma hadisi na Sa'ad an annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Ali amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Lokacin da ya ce mashi ya jira yayi gadin mutanen ina Madina lokacin da manzo zai tafi yaki, sai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu sai yana ganin kamar shi an dan tauye mashi wani daraja. Sai manzo yake cewa ba za ka so ba ka kasance matsayin Haruna ga Annabi Musa a wurina, sai dai ni babu wani annabi bayana. Mana kasance kai kana gadin al'umma kamar yadda Annabi Musa ya tafi ya bar Haruna, ba za ka so ka kasance haka ba? Sai farin ciki. Kaga wannan falala ce, domin da manzala zai wakilta shi a Madina a cikin al'umma musulmai, kaga amintacce ne a wurinsa. Kaga wannan shi kuma raddi ne ga suwa kenan, nawasib. Saboda su yan shi'a Aliyu mutumin kirki ne, amma nawasib su ne kuma wa suke ganin shi mutumin banza. Allah ya kiyaye. Wani ruwa yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai a wurina ka matsayin Haruna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wani hadisi Imam al-Alkai yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, ku zo mu kira ƴaƴanmu kuma ku kira ƴaƴanku. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan wa Fatimata wal Hasan wal Husayn. Wanda ya kira Ali da Fatima da Hasan da Husayn, su ne ƴaƴan shi, ya kira ce ku tawo. Fa qala Allahumma haula'i ahli, ya ce ya Allah waɗannan su ne mutanen gidana. Mun fahimta? San daga cikin wani falala hadisi Abu Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la'udiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, yaftahu Allah ala yadayhi. Yake cewa gobe tabbas zan ba da wata tuta ga wani mutum wanda ke san Allah da manzansa, kuma shi ma Allah da manzansa na san shi, kuma Allah zai buɗe a hannunsa. Kuma aka kira aka ba Ali bin Abi Talib. Mun fahimci wannan? Kaga falalansa shine mai Allah yana son sa, shi ma na son Allah, kuma yana son manzan Allah, kuma manzan Allah na son sa. Kaga ba nawasib nasibiyun Kaga shi ya asara, yana ganin Aliyu mutumin banza ne shi a wurinsa. Kaga mu duka mutanen kirki ne a wurinmu, saboda babu na yadda a cikin su, duka mutanen kirki ne, sai rayuwa da manzon Allah, kuma sun zamo daga cikin mutanen da Allah ya yaba kuma manzon Allah ya yaba. Wata ruwaya wanda Imam Muslim fitar yake cewa annahu la yuhibbuka illa mu'minun. Kai Ali bin Abi Talib, babu wanda ke son ka sai mu'mini. Wala yubghiduka illa munafiqun, ba wanda ke fushi da kai sai munafiki. Kaga nasibi, in kaga munasibi zaka ce mai aikin munafinci, saboda me? Yana kin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan shine falala wannan shi ma dan dosano na Ali bin Abi Talib wannan ce za mu dan karanta, amma da za mu karanta su gaba ɗaya ba mu san ranan karewa ba. To mun sani cewa falalan sahabbai gaba ɗaya akwai falalan muhajirai, akwai falalan ansar. Muhajirai suna sama da ansar ko? Za mu ji malam zai kawo mana yanzu, sai mu ji falalan su kuma a gaba ɗaya insha Allah. Thumma ba'da haula'i thalatha ashabu shura al-khamsa. Sannan bayan waɗannan guda uku ashabu shura guda biyar, Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib mun ji falalan shi ko mun hada shi, wa Zubair wa Abdullah wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad wa Talha, kulluhum yasluhu lil khilafa. Dukkan su sun cancanta su zama shugabanni. Wa kulluhum imamun, dukkan su shugabanni ne na musulunci. Kaga sai hada da ya ce Zubair da Abdurrahman bin Auf da Sa'ad wa Talha, kaga hada guda nawa kenan? Guda takwas. Haka ne? Zubair shine na biyar, Abdurrahman bin Auf na shida, Sa'ad na bakwai, Talha na takwas. Mun fahimta? Saboda lokacin kuma akwai wanda sun garga sun tafi daga ciki ko? Kaga babu Abu Ubaida cikin wanda aka masu bushara da aljanna ko? Dama wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim, okay, wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidman thumma Uthman arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Ali haliful khairi bil khairi wujuhu. Sai ce wa innahum warrahdu la rayba fihim, ko wa innahum larahdu la rayba fihim ala nujibil firdausi fi nuri tasrahu sa'id wa sa'd wa ibn auf wa talhatun wa amir fihr wa Zubair mumaddahu. Kaga sai hada su guda 10, waɗansu ne mafifita bayan waɗancan guda hudun, sai waɗannan guda shida. Sai yake cewa wa nadhhabu fi dhalika ila hadith Ibn Umar, kuma muna tafiya akan wannan a cikin hadisin Ibn Umar, kunna na'uddu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun. Yake cewa mun kasance muna kirgawa kuma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa, wa ashabuhu mutawafirun, da kuma sahabban suna nan da yawa. Mu ce Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma naskutu. Muna cewa Abubakar mafificin mutane, sai Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai bai shiru. Mun fahimta? Kun ba wanda inkari, manzo Allah bai inkari ba, sahabbai ba su inkari ba. Thumma man ba'daha ashabuhu ashabu, thumma min ba'di ashabu shura. Sannan bayan waɗannan kuma ashabu shura wanda banda waɗannan kenan, wanda suka zamo cikin ashabu shura banda waɗannan ahlu badri, mana bayan kai bayan mutanen ashabu shura malai, mana bayan ashabu shura da malai ambata a baya, sai ahlu badri, su ne ahlu badri min al-muhajirin, daga cikin muhajirai, thumma ahlu badri min al-ansar, sannan mutanen suka yaƙin Badar daga cikin me, daga cikin Ansarawa. Saboda duk Allah da ya ce me, la'alla Allah ittala ala ahli badr fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Kaga su ma Allah ya leka zakatan sai ce duk aikata mana kuka dama na gafarta muku. Min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzon Allah, ala qadar al-hijrati wasabiqatu awwalan fal awwalan. Yake cewa daga cikin sahabban manzon Allah akan gwargwadon hijiransu, ma'ana na farko sannan na mai bin sa na farko. Kuma afdalun nasi ba'da haula'i, sannan mafifitan mutane cikin sahabbai bayan wadancan ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alqarnu alladhi bu'itha fihim, karnin da manzala aiko su, aka aiko manzala ciki sahabbansa gaba ɗaya, wanda suke cikin bayan sahabbai kenan, waɗannan wanda aka ambato guda, wanda aka ambato ashabu shura da kuma ashabu badr kenan. Kuma afdalun nas ba'da haula'i ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alqarnu alladhi bu'itha fihi. Wa kullu man sahibahu sana, dukkan wanda ya abokanci manzala na shekara ɗaya, aw shaharan ko wata, aw yawman ko yini, aw sa'atan ko kuma yin abanan awa ɗaya, aw ra'ahu fa huwa min ashabi, ko kuma ya ga manzon Allah kawai da mintoci ya wuce, shi ma daga cikin sahabban manzon Allah, yana daga cikin masu falala. Lahu min as-suhbati ala qadri ma sahibahu, yana da fifiko na Abana na abokantaka gwargwadon yadda ya abokanci manzan Allah. Wa kanat sabiqatuhu ma'ahu, ta kasance rigayansa wajen falala tare da manzan Allah sallallahu alaihi akan wannan. Wa sami'a minhu, wanda kuma ya ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wa nazara ilayhi, yayi kallo zuwa gare shi nazaratan, kallo kwara ɗaya kawai. Fa adnahum, wanda ke mafi kusanci suhbati, huwa afdalu min alqarni alladhi lam yarahu. Yake cewa wanda ke mafi kusanci daga cikin sa wajen abokantaka ya bi falala fiye da karnin suka zo ba su ga manzan Allah, ma'ana tabi'ai kenan. Duk aikin tabi'ai da suka yi na alkhairi, to aikin sahabbai gaba ɗaya ko da ko ya ga manzala da imintoci ne ya fi shi daraja. Walau laqullaha bi jami'il a'mal, ko da ko tabi'ai sun haɗa Allah da wasu dukkan ayyuka na alkhairi. Kana haula alladhina sahibu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ra'awhu wa sami'u minhu wa man ra'ahu bi ainihi wa amana bihi walau sa'atan afdalu li suhbatihim min at-tabi'ina walau amilu kullu a'mal alkhairi. Yake cewa duk wani wanda ya kasance daga cikin waɗancan sahabban manzo Allah wanda ya abokanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gashi, kuma ya ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gashi da idansa, ko kuma ya imani da shi ko da sa'a ɗaya ne kawai ya gaji manzo Allah kuma ya tafi, ya bi falala fiye da waɗancan, falalansu sun bi falala na sahabbai fiye da waɗancan da suke tabi'ai, ko da su aikata ko da irin aiki da alkhairi, falalansu suna da yawa. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabi'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Haka falalansu gaba da yake dukkan su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Cikin tabi'ai kuma babu wani kamar alƙawarin aljanna ko kaga falalan sahabbai kenan. Sai ya ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. هزوا قرشي ayoyin ga sunan da yawa, in mun ce za mu kawo ayoyin falan sahabbai ba za mu iya kirge su ba a yanzu cikin wannan karatu da muke. Saboda haka wannan shine falalan sahabbai. Kaga dan shi'a da yake zagin sahabbai a wurinsa addini ne, kaga ya asara rayuwarsa. Sannan kuma nasibi wanda shi kuma keɓance sahabbai yana ganin kuma alibai rasulullah su matsala ne, shi kuma a wurinsa kaga shi ma ya asara. Shi yasa Ibn Taymiyyah ke faɗi alamiya cewa hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatun qurba biha atawassal. Kaga sai hada san sahabbai dukkan su da kuma kaunan mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su san su ibada ne, kin su kuma bata ne, asara ne. Domin Ansarawa manzon ke cewa babu mai san su sai mumini, ba mai kin sai munafiki. To in dai ansara sun cancanci wannan, to muhajirai su ne kan gaba kololuwa. Shi yasa kaga sahabbai falalansu ba a gushi ba ana ambato tun daga littafin da wallafa a baya ta su Bukhari, duka sun wallafa a cikin littafin zaka sun buɗe babi ne mai falalan sahabbai, har su Imam Bagawi, har irin wannan da muka karanta su a banan su lalaka, duka sun kawo falalan sahabbai saboda ka gane cewa lallai falalan su ba ƙaramin abu ba ne, kuma ka karanta shi saboda ka gane cewa mutane masu kima, kar ka ga wannan cin mutunci su kana jin baka jin komai. Mun fahimta? Yasa yan shi'a ba za su kushe ba, suna samun bala'o'i da ke samu saboda sun ƙi masoya Allah. Saboda Allah ya ce me? Allah ya faɗi a cikin hadisi kudusi ko yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya adawa da masoyina, waliyina, Allah ya ce na mai yekuwa mai yaki. Kaga dan shi zaka baya samun nasara. Zaka ya sami ya tattara kaya yana ganin zai iya yaki da kowa, sai ga ya rushe. Mun fahimta? Saboda me? Yana adawa da waliyan Allah, wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Yasa dan shi'a zaka ga duk tattalin da yake yi bai taɓa samun nasara ba har abada insha Allah. Saboda wannan hadisi na kudusi. Kaga ya tattale mai shi yaki zai da Allah, saboda yaki masoyan Allah wanda Allah ya yarda da su suka yarda da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka yana ga sai mu yi abana haƙuri da wannan. Wannan shine abin da ya samu karatun yau insha Allah. Na'am. Allah ya ba tambaya.